Barka da zuwa sashin gidan tibin zamani, wato Hausa TV. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa domin kasancewa da sababbin shirye-shiryenmu. Nan kuma gwamnatin jihar Kano ta yi ƙididdigin yadda za a ke siyar da kayan masarufi, duba da ganin yadda watan azumi yake ake gallabar talaka. Ta bayyana 'yan kasuwa da akwai waɗanda ba su da imani, duba da yadda sai da suka yi tamin ɗin yadda watan Ramadan yake domin tsayyada kayan da za su fito da shi su siyar a cikin watan Ramadan. Ba su duba da yadda cutar coronavirus ta adaibaye Najeriya ba, musamman jihar Kano wadda take ta biyu a yawan masu cutar coronavirus a faɗin Najeriya. Amma hakan bai sanya zuciyarsa ta kare ba domin fito da kayayyakin da suka adana domin shigowar watan azumi, su fito da kayan su sanya musu kuɗin da suka ga dama. Tuni dai gwamnatin jihar Kano ta tuntuɓi shugabannin waɗanda suke samar da sukari da shinkafa da fulawa da cewa me dalilin da ya sa suka ƙara kayayyakin su a cikin watan azumi. Inda suka tabbatarwa da gwamnatin jihar Kano cewa ba su ƙara koda naira ɗaya ba akan yadda suke siyarwa, haka zalika ma sai dai ɗan ragi da suka yi domin sauƙaƙawa al'umma a cikin watan Ramadan. Gwamnati ta kafa doka wadda za ta hukunta duk wanda ya ƙara siyar da kayayyakinsa kamar yadda aka tanada ba. Za a siyar da fulawa naira 19,500, sannan kuma za a siyar da supageti a kan farashi ita ma wadda kamfani ya tanada. Sannan akwai kayayyakin abubuwa da aka tanada kamar su sukari wanda zai dawo farashin shi naira 16,000, waɗanda 'yan kasuwa suka yi yarjejeniya da sa hannu yadda sun amince za su bi dokar da gwamnati ta shigo da shi domin ci gaba da tausayawa talakawan Najeriya. To Allah isa haka.